Shinkafar Hausa ya sauka bayan tashin goron zabi da ta yi a jihar Adamawa da ke arewacin Najeriya, inda ake sai da buhun a naira 120,000 zuwa 126,000. Amma fa a satin da ya shuɗe naira 160,000 cif aka sai da buhun. Farashin bai gusa ba daga na makonni da suka wuce a kasuwar Giwa wanda ake saidawa naira 135,000. A Mile 12 ta Legas ragin 5,000 aka samu daga naira 135,000 na satin da ya wuce. To a jihohin Kaduna da Katsina farashin shinkafar bai canza zani ba. A Saminaka ta Kaduna naira 130,000 ne kuɗinta. Sai Ɗandume ake ci gaba da saidawa a naira 110,000 zuwa 125,000. Naira 118,000 ake sayar da shinkafar Hausa a Mai Aduwa ta Katsina. Amma idan ba ku manta ba dai naira 120,000 aka saida a makon baya. To idan muka je ga shinkafar Bature kuwa da ake mata laƙani da ta 'yan gayu. Ƙari aka samu kan farashin makon jiya da aka saida naira 75,000 a kasuwar Mile 12, amma a makon nan naira 78,000 ne kuɗinsa. Haka ma a Giwa ta Kaduna ya tashi daga naira 85,000 zuwa 90,000, yayin da a jihar Adamawa ake ci gaba da sayarwa kan kuɗi naira 80,000 zuwa 90,000. Farashin masara a kasuwar Mile 12 International Lagos ya sauka daga naira 65,000 zuwa 61,000. Ita ma dai jihar Adamawa an samu ragi kan farashin. A makon jiya naira 50,000 ake saidawa, sai dai a makon nan naira 45,000 ne kuɗinta. Haka zalika a Mai Aduwa kuɗin masaran ya faɗi daga naira 54,000 zuwa 50,000 daidai. Sai a Saminaka jihar Kaduna ake sai da buhun a naira 38,000. Idan muka leƙa kasuwar Ɗandume ana sayar da buhun masara naira 40,000 zuwa 51,000 a wannan mako. A makon da ya gabata aka saida naira 42,000 zuwa 51,000. Sai dai kuma a Giwa na jihar Kaduna farashin na nan a naira 48,000. Wake kuwa ya fi tsada a Mile 12 ta Lagos da ake saidawa a naira 135,000 bayan naira 130,000 da aka saida a wancan sati. To a kasuwar zamani ta Adamawa naira 100,000 zuwa 110,000 ne kuɗinsa. Amma dai a satin da ya shuɗe naira 105,000 zuwa 110,000 aka saida. Sai kuma Ɗandume ta Katsina da farashin bai sauya ba daga naira 95,000 zuwa 105,000. To haka batun yake a Mai Ado ta Katsina farashin ya tsaya a naira 110,000. Bari mu kammala farashin namu da taliyar spaghetti wanda bai sauya ba a sassan kasuwannin jihohin Najeriya, musamman a kasuwar Ɗandume da taliyar ya fi rahusa da ake saidawa a naira 14,500. Haka ma a Giwa ta Kaduna naira 16,000 ne kuɗin katan ɗin taliyar. A Saminaka ta Kaduna ake saidawa a naira 16,500. Idan muka koma Mile 12 Lagos kuɗin na nan a naira 17,000 daidai. Sai kasuwar zamani ta Adamawa ake sayarwa a naira 16,500 zuwa 17,000. Ita ma Mai Aduwa ana saidawa a naira 16,000 zuwa 17,000. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.